حارت الأفكار في حكمة من قد هدانا سبلنا عز وجل. كتب الموت على الخلق فكم فل من جيش وأفنى من دول. أين نمرود وكنعان ومن ملك الأرض وولى وعزل؟ أين عاد أين فرعون ومن رفع الأهرام من يسمع يخل؟ أين من سادوا وشادوا؟
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. Na baya mun tattauna akan nikahu shigar. Yau kuma malam ce nikahul mutu'ati, auren mutu'a. Hadisi na 304. An Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam naha an nikahil mutu'ati yawma Khaybar wa an luhumil humur al-ahliya. Wannan hadisi malam yake so ya kafa hujja da shi domin fitar da hukunci game da auren mutu'a. Hadisin daga sarkin muminai Aliyu dan Abu Talib, Allah ya da Sayyidina Aliyu, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lallai annabi sallallahu alaihi wasallam naha, yayi hani an nikahil mutu'ati, game da auren mutu'a, yawma Khaybar, ranar Khaybar, ranar yaƙin Khaybar. Wa an kuma yayi hani game da luhumil humur, naman jakuna, al'ahliya, na gida. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam naha, yayi hani an nikahil mutu'ati, game da auren jin daɗi, auren mutu'a, yawma Khaybar, ranar Khaybar, ranar yaƙin Khaybar. Wa an luhumil humur ahliya, kuma yayi hani game da naman jakunan gida, wato ya haramta cin naman jakunan gida. Wannan hadisi ne malam, kamar da na faɗa, yake so ji hukuncin da ya shafi auren mutu'a. A cikin hadisin kai tsaye, sai na Ali ya faɗa mana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana auren mutu'a a Khaibar, kuma ya hana cin naman jakunan gida. Malamai suna yin ta'arifin menene auren mutu'a. Cikin abin da suka fi faɗa sukan ce huwa an yatazawwaja rajul imra'atan, shine mutum ya auri wata mata ila ajali, zuwa wani lokaci, wata ɗaya ko kwana ɗaya ko sati ɗaya ko sati 2. Mala ya ce da ya zama halal a farko, addinin musulunci ya halatta auren mutu'a a farkon musulunci. Daga baya kuma sai addinin musulunci ya haramta. Banda wannan hadisin, wani hadisin da ya tabbatar da cewa an haramta auren mutu'a a yanzu shine wani hadisi da al-Imam Muslim ya fitar da shi daga Arabi bin Sabra al-Juhani, yake cewa baban shi ya bashi labari cewa wata rana ya kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inni kuntu adantu lakum bil istimta'i minan nisa, da na yi muku izini ku yi mutu'a, ku yi auren jin daɗi da mata." Ya ce wa anna Allah qad harrama zalika, to yanzu Allah ya haramta hakan ila yawmil qiyamati, har zuwa tashin alkiyama. Faman kana indahu minhunna shay, duk wanda ya zama a wajen shi akwai wata mata, akwai wani da wata da suka yi auren mutu'a tana hannun shi, fal yukalli sabil, to ya ƙyale ta ta tafi. Wala ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, kuma kada ku karɓa abin da kuka ba su, ku ban musu abin da kuka ba su.
Wannan hadisin ya tabbatar da cewa da farkon musulunci an halatta auren mutu'a, sai daga baya kuma aka haramta shi. Gashi a wannan ruwaya ta Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ila yawmil qiyamati, haramci ne kuma daga yanzu har zuwa tashin kiyama. Kenan da auren mutu'a an taɓa halatta shi, daga baya ne aka haramta shi. Malamai suka ce idan ka kalli manufan aure, daga cikin manufan shine, yana daga cikin manufan da Allah ya sa madaukakin sarki ya sanya aure shine akwai hikima ta sanya ƙauna da tausayi tsakanin miji da mata. Hakanan yana daga cikin hikima da ta sa aka shar'anta aure shine samun nutsuwa, miji ya ba matan nutsuwa, ita ma matar ta ba mijin nutsuwa. Yana daga cikin hikimar yin aure samar da 'ya'yaye waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai yi alfahari da yawan su a filin tashin alkiyama. Yana daga cikin abin da aka shar'anta a aure, idan miji ya saki mata har za ta yi idda, idda ta saki. Hakanan idan ya mutu za ta yi takaba, alhini. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya halatta ga wata mace ta yi takaba, ta zauna cikin alhini na mutuwa sama da kwana 3 idan ba mijinta ba. Duk wanda ya mutu, to bayan kwana 3 ta iya ci gaba da wankanta da sa turarenta da kwalliyarta da komai, kowa ya mutu in ban da mijinta shine za ta yi wata 4 da kwana 10. Kaga wannan yana daga cikin hikimomi ko kuma wasu hukunce-hukunce da suka shafi aure. Haka nan an sanya gado, an sanya gado tsakanin ma'aurata. To malamai suka ce idan ka kalli waɗannan abubuwan guda biyu, a waɗannan abubuwan da aka lissafo, za a ga auren mutu'a duk bai da shi. Kenan shi auren mutu'a yana karya manufofin aure don a samu nutsuwa da juna, don a samar da iyali. Miji zai iya gadon matar shi, mata za ta iya gadon miji, duk babu a cikin auren mutu'a. Tausayi da ƙauna da ake fata tsakanin ma'aurata babu a auren mutu'a. Kenan auren mutu'a ya saba wa hikimomin aure. Shi yasa saboda larura, saboda wani dalili, a farkon musulunci sai aka halatta shi, amma daga baya kuma sai aka haramta shi, kamar yadda za mu muka karanta a wannan hadisin ko waɗannan hadisan guda biyu, da wannan da malam ya kawo da kuma hadisin da na kawo a cikin Musulmi. Allah madaukakin sarki ya katange, ya rufe ƙofar jin daɗi da mata sai ta hanyoyi guda biyu kaɗai. Game da na faɗa, a farkon musulunci an halatta saboda yanayi, amma daga baya kuma sai aka haramta. Allah madaukakin sarki kuma ya rufe ƙofa cewa hanya guda biyu ce kaɗai. Dan shi auren mutu'a ƙarshen manufarsa kaɗai shine saduwa. Duk abubuwa na manufofin aure shi auren mutu'a ba da shi. Kawai jin daɗi tsakanin namiji da mace shine kaɗai abin da yake cikin auren mutu'a. To shi yasa addinin musulunci sai ya haramta shi kuma ya rufe ƙofa da cewa babu wasu sauran hanyoyi da suka rage waɗanda namiji ko mace za su ji daɗi da juna. Allah maɗaukakin sarki da ya siffanta muminai cikin abin da ya faɗa ya ce walladina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Ƙofa guda biyu da ta rage kenan, matansu ko kuma bayansu. Babu wata ƙofar ta uku da namiji zai ji daɗi da mace ko mace ta ji daɗi da namiji bayan waɗannan ƙofofin guda biyu. Yana addinin musulunci ya rufe ƙofa, dole sai ta waɗannan hanyoyin guda biyu, wanda yake tabbatar maka da cewa a yanzu babu maganan auren mutu'a. Waɗanda a duniya suka shahara da auren mutu'a har a yanzu a cikin ƙungiyoyi na musulunci wanda har yanzu suke ganin suka shar'anta shi kuma suke ci gaba da yin shi, su ne kaɗai 'yan Shi'a ne a duniya kaɗai yanzu suka rage waɗanda suke yin auren mutu'a. Ko da an samu za a ga waɗanda ba cikin 'yan Shi'a ba, to ɗaiɗaiku ne waɗanda ba su kai ma a kafa hujja da yin su. Su kuma abin da suke kafa hujja da shi, daga ciki akwai hujjar da suke kafawa har a cikin Alƙur'ani. Cikin abin da suke kafa hujja da shi akwai faɗin Allah maɗaukakin sarki: famastamta'atum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida. Suna kafa hujja, Allah maɗaukakin sarki ya ce waɗanda kuka ji daɗi da su Daga cikin mata, to ku ba su ujurahunna, shine muhallin shahidin nasu, ku ba su ladan su. Sai suka ce to gashi fa mastamta'atun bihi, istimta ai mutu'a ake nufi, jin daɗi kenan. Suka ce wannan aya kai tsaye tana nufin duk matar da ka gayyato kuka yi auren mutu'a, to lallai kada ku rabu ka biya ta ladan auren mutu'ar da taimaka. Da haka wannan aya ita ce suke kafa hujja da ita. Amma abin da malamai suke cewa akwai son rai wajen zaro wannan aya a cikin ayoyi a kafa hujja da ita. Suka ce idan ka kalli siyakin ayat ta zo ne bayan waɗansu ayoyi da Allah ya haramta waɗansu mata. Daga baya kuma da ya zo yana lissafin bayanin matan da za a aura, sai ya yi bayanin to kuma su a ba su ladansu, yana nufin sadaki. In ka ɗauko tun daga can, hurmat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rada'ati wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakaltum bihinna, fa in lam takunu dakaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf, inna Allaha kana ghafurur rahima, wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaykum wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum an tabtagu bi amwalikum muhsinina ghayra musafin. Sai ce mi? Famastamta'atum bihi minhunna. Kaga sai da duk Allah madaukakin sarki ya haramta matan da ba za a aura ba, sai kuma ya zo ya ce to kuma waɗanda su matan da za ku iya auren su, to su ne su kuma idan kun aure su to sai ku ba su ujurahunna. Ujurahunna nan sadaki ake nufi, sadaki ake nufi. Shi yasa duk malamai suka yi raddi akan yan Shi'a da suke kafa hujja da wannan ayan akan cewa aya ce take tabbatar da auren mutu'a. Sannan abin da suke ƙara yake ɗaukarsa a cikin aya, kamar yadda malamai suke faɗa, shine yana daga cikin kalmar wancan ujurahunna daga al'ajar, lada. To suna ganin matan ai ba matan aure ba kenan, wadda ka biya buƙatar ka da ita, to sai ka bata ladan wannan biyan buƙatar da kai da ita. Malamai suka ce in wannan ne ma ya ɗauke su, to Allah Maɗaukakin sarki yakan ambaci sadaki da al'ajir, ba dole ba ne ba sai ajar da suke nufi cewa kamar ladan saduwa da aka yi da ita. To Allah Maɗaukakin sarki yakan kira sadaki da al'ajar, wanda kamar yadda da yawa daga cikin malaman sun fi tafiya akan cewa wannan ajar ɗin Allah Maɗaukakin sarki yana nufin ladar da aka sadu da ita. Cikin abin da koda malam shi ma ya kawo a nan cewa Allah Maɗaukakin sarki ya kira sadaki da ajar shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka lati ataita me ujurahunna. Kaga ujurahunna ana abin da ake nufi ai maharhunna, sadakin su kenan. Allah ma da kansa ba a nan kaɗai ba, a wani gurin ya kira sadaki da al'ajir. Wancan kalmar ajarin take cikin wancan ayatan Nisa'i da take ɗaukar su ba daidai ba ne ba kenan. Allah madaukakin sarki ya kira sadaki da al'ajir kenan. A wannan ayan ma Allah madaukakin sarki yana nufin ku ba wa mata sadakinsu, ba ladan saduwa da su da kuka yi ba, kamar yadda su 'yan Shi'a suke tafiya. Malamai suka ce kun ma mun yi tanazzuli, mun sako cewa waccan aya mutu'a take nufi, to sai mu ce to amma dai an shafe ta, yanzu an shafe ta. Ƙila an ta yi bayani ne a farko, yanzu hadisai ga sun tabbata, ga hadisin da malam ya kawo, ga hadisin da na kawo a cikin Sahih Muslim, sun shafe ayat kenan. Kuma ko dukkan malamai sun yarda cewa hadisi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana iya shafe aya a cikin Alkur'ani. Sabanin da suka yi kadai ya zama cewa shi hadisin mutawatiri ne kafin ya shafe aya, wannan saɓani ne kamar da mazhabin Shafi'iyya suke da shi. In ma an yi tanazzul, mu sakko mu yadda cewa ayan ma haka take ne, to sai a ce to amma an shafe ta. Gashi sarkin mu'mini Aliyu dan Abu Talib ya ruwaito mana cewa a Khaibar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta cin naman jakin gida kuma ya haramta mutu'a. Duk da akwai sabanin malamai akan cewa a ranar Khaibar din ne aka haramta waɗannan abubuwan guda biyu, Amma dai lallai Sayyidina Aliyu ya tabbatar da haramta waɗannan abubuwan kamar yadda muka karanta a cikin hadisi. Cikin abin da 'yan Shi'a suke kafa hujja da shi, wani lokacin an samu waɗansu daga cikin sahabbai kaɗan, musamman Abdullahi ɗan Abbas, yana daga cikin waɗanda ya riƙa ba da fatawa inda larura a iya yin auren mutu'a. An samu Abdullahi ɗan Abbas yana faɗin haka. To amma an samu ya inganta sahabbai da yawa sun yi masa raddi akan wannan fahimta. Cikin waɗanda suka yi wa Abdullahi ɗan Abbas raddi akan cewa auren mutu'a bai halatta ba, akwai sarkin muminai Ali ɗan Abu Talib, akwai Abdullahi bin Zubair, duk sun yi masa raddi akan cewa babu shakka auren mutu'a haram. Sai malamai suka ce ko da an samu ma waɗansu daga cikin sahabbai ko a tabi'ai waɗansu suna ganin suna halatta auren mutu'a, to abin da ake cewa hadisin nan na Sayyidina Ali bai je gare su ba ne ba, ko wancan hadisin da muka karanta na cikin Muslim bai je gare su ba ne ba. Dan haka sai suke yin fatawa kila da auren mutu'a din, kamar yadda Abdullahi dan Abbas an samu bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa yin fatawa da auren mutu'a wanda ya samu kanshi a cikin larura. To amma dai ko da hadisi ya tabbata a cikin Muslim, Abdullahi, Sayyidina Ali dan Abu Talib yana cewa Abdullahi dan Abbas lallai ya sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana auren mutu'a yau Khaibar wa al-luhumil humril insiya. A wannan riwaya wadda ta zo a cikin Muslim, cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana auren mutu'a. Kamar yadda na faɗa, a duk ƙungiyoyi ko firak na musulunci waɗanda suke akan auren mutu'a a yanzu, wanda suka fi shahara da auren mutu'a su ne 'yan Shi'a kaɗai. Ibn al-Munzir yana faɗa yana cewa ja anil awa'il, ya ce a farkon musulunci ya zo a rukusa sauƙi fiha game da auren mutu'a. Babu shakka a farkon musulunci an yi sauƙi, an yi rangwame akan auren mutu'a. Ya ce amma wala a'lamul yawma ahadan, amma a yanzu a duniya ban san waɗansu mutane ba da suke halatta auren mutu'a. Ya ce illa ba'adar rafida, sai waɗansu daga cikin 'yan Shi'a. Ba duka 'yan Shi'a ba ne ba ma suka yarda da auren mutu'a. A cikin 'yan Shi'a ma akwai 'yan Shi'a da ba su yarda da auren mutu'a ba. Yawanci 'yan Shi'a tamori su ne suka fi ƙarfafanta, don takan janyo mutane, musamman matasa, takan janyo matasa, shi yasa sai suka bar ƙofa. Kuma daman shi addinin Shi'a yawanci kullum abin da yake faɗa, yanayin da aka samu kai haka ake yin addini. In an ga yanzu a yi kaza, ko da da an ce haramun ne, amma yanzu kuma zai taimaka a fahimce su ko kuma za a shiga Shi'a din, to sai a yi. Ba su da wata takamaiman hukunci hukunci. Yanayin zamani da yanayin lokaci duk yana iya canja addini, yana iya canja hukunci a wajen 'yan Shi'a. Da haka Ibn al-Mundir yake cewa ba wasu daga cikin malamai a duniya waɗanda suke har yanzu akan 'yan Shi'a akan auren mutu'a sai 'yan Shi'a. Al-Imam Qurtubi al-Maliki, Allah ji kansa da gafara, shi ma haka yake cewa, ya ce duk ruwayoyi sun haɗu akan anna zamana ibahatul mut'a lam yudau lam yudal. Auren zamanin auren mutu'a bai yi tsawo ba, wani ɗan takaitaccen zamani ne a musulunci aka taɓa halatta auren mutu'a, amma bai yi tsawo ba. Ya ce wa innahu hurima, ya ce amma daga baya an haramta shi. Ya ce sannan dukkan thumma ajma'a salaf wal khalaf ala tahrimiha, ya ce dukkan malamai yan baya da yan farko da yan baya duk sun haɗa akan haramcin shi. Ya ce illa man yaltafitu ilaihi min ar-rawafi, sai waɗanda ba su kai a kalle su ba daga cikin 'yan Shi'a, waɗanda a duniyar musulunci ake kafa hujja da maganganunsu a duniya, duk sun ce auren mutu'a haramun. Ya ce waɗanda suka rage a duniya har yanzu suke ganin akwai auren mutu'a, ya ce waɗansu mutane ne a cikin 'yan Shi'a waɗanda a duniyar ilimi ba su isa a kalli maganarsu ba ma. Allah maɗaukakin sarki ya rufe ƙofa auren mutu'a, sai ya lallashi waɗanda ba su samu damar yin aure ba cewa babu yanzu babu auren mutu'a, amma dai an lallashe su waɗanda ba za su iya aure ba su yi haƙuri. Wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Waɗanda Allah ba su samu damar yin aure ba, ba su da kayan baiko, ba su da kayan kai kuɗi, ba su da kayan lefe, ba su da sadaki, Allah ya ce su kame, su yi haƙuri har sai Allah ya azzarta su daga falalashi.
In Allah ya azarta su, to sai su kai kuɗi, sai su kai kayan baiko, sai su yi lefe su ma, sai a yi aure. Kun ga lallashi, saboda yanzu ba kofan auren mutu'a. Wal yasta'fi, su kame, su yi haƙuri, kar su zina, su ƙyale, kada su nemi wasu matan har sai Allah madaukakin sarki ya azurta su, sai su yi aure. Wa man lam yastati minkum qawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minati fa mimma malakat. Inda bayi, to waɗanda ba za su iya auren 'ya'ya ba, to su samu bayi, shikenan ya ishe su. Kun ga Allah lallasan sai yake lallasan waɗanda ba za su iya yin aure ba su yi haƙuri har su samu dama. Kaga da a ce har yanzu akwai saura ta auren mutu'a, to sai a ba su waccan dama, tunda kila daman auren mutu'a din zai iya zama da arha ko tunda ana yi ko da ɗan kaɗan ne, ko a sati sati ka ɗan yi haka, ko juma'a juma'a ka ɗan taɓawa, za ka iya yi, shikenan sai ka kwantar da hankalinka. In ka sami mai arha, kila 'yan kuɗi 'yan kaɗan ma za su iya yi maka. To amma Allah saboda ya haramta, sai ya ce su kame, su yi haƙuri, waɗanda ba su samu dama ba su kau da kai, kada su faɗa cikin zina. Ya kake ji? Kana jin ina ma har yanzu an ba auren mutu'a? Kana jin ina ma? A'a, da Allah, tsakani da Allah, kana jin ina ma har yanzu da wannan damar? Ba wanda yake jin haka? Hikimar nake so da mu gani ta hanawa. Cewan kila ka ji kana sha'awa, kaga su canza sun haɗu, duk wanda ka haɗu da ita ka ji ta kwanta ma a rai, kawai sai ka same ta ku sasanta, kun sasanta, shikenan sai ka biya buƙatar. Kila ka ji kamar abin da sha'awa ko? Kawai sai a kai kai aure ma. Na? Da an ban mutu'a yanzu, da ba wanda zai bata lokacinsa ya kai kuɗi a zauna a yi baiko, a yi ta bashi wahala wajen yin lefe. To wannan magana taku da matsala. Kenan har yanzu babban manufan maza da yin aure saduwa ce. Ko? Haka ne? Na? A'a. Ai idan har yanzu akwai mutu'a, akwai abubuwan da mutu'a ba zai baka ba. To amma an ce ba za su yi ba, kaga kenan babban manufar su ta rushe. Ka gane magana? Suna ganin da yanzu akwai mutu'a da yawa ba za a yi aure ba. Dama to me? Ko? Dama shi ne kuma kayi. Na? Za a yi auren amma saki zai yawa? Me yasa za a yi saki? Daman me? Na? A'a, wai in an aure ta gaske, to kowane lokaci za a iya saki. Ko haka yake ne? Ba ta mutu'a ba. To yanzu dai alhamdulillah dukan mu nan mun gode da ma ba mu iske shi ba ko? Ko? Mun ji daɗi, haka yayi mana daɗi. Bari na jefa muku wata tambaya sai ku ƙara duba ta. An tambayi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ji kansa da gafara, ya yake ganin mutumin da ya samu kanshi a wani gari, ƙila aiki ya kai shi, ƙila karatu ya kai shi, kuma zai daɗe a garin, kuma ya bar iyalinsa ƙila a can wani garin, ko kuma ba shi da aure. Wa yakhafu an yaqa fil ma'asiya, yana jin tsoron kada ya faɗa cikin zina. Fa hal lahu an yatazawwaja fi muddati iqamatihi? Zai iya yin aure na tsawon wannan, zai yi karatu shekara 4, shekara 5 a wata ƙasa, kuma yana jin tsoron in ba mace kusa da shi zai iya yin zina.
To ba laifi zai iya auren wata mace zuwa tsawon zaman da zai a wannan garin ko a wannan ƙasar. Fa'ida safara, in kuma zai tafi, tallaka man tazawwaja, sai ya saki ta wadda ya aura. Ya halatta ai haka? Wannan auren mutu'a ne ko ba auren mutu'a ba ne? Auren mutu'a ne? Na? In an gaya mata ya halatta, in an gaya mata ya halatta. Irin wannan sura malamai suna saɓani, mutu'a ne ko ba mutu'a ba ne ba. Shi Shekul Islam abin da ya amsa, ya ce lahu an ya tazawwaja, ya samu zai iya aurenta, walakin ala an yankiha nikahan mutlaqan, amma idan ya je ya yi aure kawai, aure kai tsaye, ba da cewa zuwa wani lokaci ba. Yumakkinuhu min imsakiha aw tadliqa, ko dai ya zama yanayi zai iya bashi dama ko zai ci gaba da zama da ita ko kuma zai sake ta in sha'a, in ya so. Ya ce amma wa inna wa talaqaha hatman, amma in dama ya yi niyyar da ya gama wannan abin, da ya gama tun sanda ake kulla auren. Shi abin da yake nufi, ba laifi ka nemi mata tun da ka samu kanka a wani garin cewa barin aure ta don gudun kada in fada cikin zina, amma kawai ka ji aure ne, ko da za ka taho kuma sai ka ga akwai matsala, ka taho da ita nan za a samu matsala, sai ka sake ta, wannan babu laifi. Amma dama ka kulla niyyar tabbas sakin ta za ka yi da ka gama zaman ka. Ya ce to idan ya haka, wa inna wa talaka hataman inda qida'i safari, in ya kai tsaye ya yanke hukunci cewa da ya gama tafiyar shi zai sake ta, ya ce kurha fi mithli dhalik. Malamai sun ce wannan ya haka makaruhi ne. Wa fi sihhatin nikah niza, kuma sun ta saɓani, to auren ma ya inganta in ya riga ya yi niyyar cewa kawai dama wannan zan zauna da ita shekara 2, da na koma da na gama abin da nake yi, ko kuma duk ran da aka min transfer kawai shikenan ita zan sake ta, tunda ina da iyali na a can garin. An gane? In ya sa wannan niyyar, Shekul Islam Ibn Taymiyya ya ce wannan ya hakan makaruhi ne. To za in ya riga an riga an yi auren, za a tabbatar da shi ko za a rusa shi? Ya ce wannan akwai maganganu da yawa a wajen malamai, saboda da yawa daga cikin malamai suna ganin wannan fa ba mutu'a ba ne, ba mutu'a ba ne. Kawai inda ya kama da mutu'a din kila shine kaman akwai yiwuwar an ajiye mai lokaci ko an ajiye masa lokaci. To amma dai Shekul Islam shi da kansa ya ce makaruhi ne, bai kamata ya haka din ba idan ya sa a zuciyar shi gaskiya da lokaci kaza zai rabu da ita. Amma ka samu kanka a wata ƙasa ko a wani gari da kake jin tsoron faɗawa zina, babu laifi ka yi aure, amma ka ji auren yanayi zai iya sa ka ci gaba da riƙe ta, yanayi kuma zai iya sa ka sake ta. Dan dama ba wani aure da ya zama wajibi cewa duk wanda ka aura za ka ci gaba, dole sai ka ci gaba da zama da ita. Ko? Ai haka ne, kowane auren ba sharaɗin cewa in ba dai auren coci ba cewa to dole fa sai ka ci gaba da zama da ita. Dar aure yanayi yana iya ba da dama ka rabu da ita. Da haka Shekul Islam Ibn Taymiyya yake ganin kakka ajiye lokaci kawai yanzu dai tunda ka samu kanka inda kake jin fadawa sabo, jin tsoron fadawa sabo, sai kai auren. In yanayi ya baka zaka tafi, zaka iya zama da ita, sai ka tafi. In kuma yanayi kaga akwai matsala ka tafi, shikenan sai ka saki.
Misali ma kamar aka juya abu, ita macen za ta iya yin hakan kenan?
Na?
Ita mace, misali macen ce ta tafi wata ƙasa karatu, sai ta ga in ta zauna a gida akwai rashin tsaro ko a karan kanta misali. Za ta iya cewa ta kaddara za ta yi auren, amma ita ma ɗan wani lokaci ne kawai.
A ai in ka ce haka shi ma nan fa ba mu Ibn Taymiyya ba bai yadda ba namijin ma ya haka. Ko baka ji abin da na ce ba? Ya ce in ya ajiye cewa kawai da ya gama abin shi tafiya zai yi, ai sakin ta zai yi, ya ce makaruhi ne, bai kamata ya haka. Kaga ai bai kamata kuma ka gina hukunci akan abin da an hana din.
Kallon waɗansu kamar na ɗan taɓa ji waɗansu malaman suna magana cewa ya halatta. Misali idan an sake da saki uku, to ta kaddara ta kudurta a ranta cewa in ta za ta aura ne Ko bai da wani duk wanda za ta aure amma za ta
A kaka kawo wannan hukuncin, ya bambanta da wannan. Shi wannan Allah da za mu zo kan shi nan a cikin kitabun talaq, abin da ya shafi saki uku, tana fata ta dawo gidan mijinta na baya ko, wannan hukuncin ya bambanta da irin wannan. Kakai kiyasi akan wannan. Ina ganin shi kenan, mu wuce auren. Shi Shekul Islam sai fihi niza, akwai maganganu a cikin shi. Waɗansu sun ce huwa nikahun ja'iz, ba ya da matsala. Wannan shine ra'ayin jumhur, ba za a bata auren ba. Wasu kuma suna ganin bai halatta ba, irin su al-Imamu Auza'i suna ganin bai halatta ba. Waɗansu kuma suka ce ba haramun ba ne ba dai, makaruhi ne, bai kyauta ba, amma dai a bar shi da auren, shi ma ba za a bata shi ba. Kaga da ra'ayin jumhurin malamai ba za a bata auren, saboda ba an kulla shi da sigar yadda ake yin mutu'a ba ne. Wallahu a'lam. An Abi Hurairah radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: la tunkahu al-ayyim ayyim la tunkahu al-ayyim hatta tusta'mar, wa la tunkahu al-bikr, shine ko, hatta tusta'dhan. Qalu: ya Rasulullah, wa kaifa idnuha? Qala: an taskuta. Daga Abu Hurairah, Allah ya da Abu Hurairah, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tunkahul ayyim, ba a aurar da bazawara. Al'ayyimu sun ce almar'atu almufariqa min zawjiha. Kaga bazawara kenan ko? Matar da ta rabu da mijinta, ta taɓa yin aure sai suka rabu da mijin, ko dai ta mutuwa ko ta saki, ita ake ce mata al'ayyim. Ku zo da kalma a cikin Qur'ani da sigar mufrad. Aya ma ba ta mufrad, da sigar mufrad, bazawara guda ɗaya. To wani ya bugi ƙirji ya ce babu a Qur'ani. Shi ma ba za a yi ba. To a aurar da ita hatta tusta amara, hatta tusta amara, ai illa ba da ɗalabin amr minha, sai an nemi umarni daga gare ta. Ita bazawara, waliyanta ba sa aurar da ita hatta tusta amara, ta unsinu litalab, har sai an nemi umarninta. Wala tunkahul bikir, haka ba a aurar da budurwa hatta tusta adhan, har sai an nemi izininta. Me bambancin neman umarni da neman izini? Ba a aurar da bazawara har sai an nemi umarninta. Ba a aurar da budurwa sai an nemi izininta. Ba abu ɗaya ba ne? Na wanne ya fi ƙarfi? Neman umarni ko? Haka ma da ya ce neman umarni ya fi ƙarfi akan izini. Ƙalu, sai suka ce: ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, wa kaifa idnuha? Yo ita ya izininta yake? Ita budurwa sarkin kunya, ya za a ta iya fitowa ta ce a aura mata wani? Ya za ta iya cewa na muku izini a bani wani? Da budurwa kunya gare ta. Shi yasa sahabbai suka ga wannan aikin ba ƙarami ba ne, a ce budurwa da kanta za ta ce wane take so, ta yadda a aura mata aure da wani, ce wannan yana da wahala. Shi ne tambaye: wa kaifa idnuha ya Rasulullah, wa kaifa idnuha, ya fa izininta zai kasance? Wai ya kaga a ce budurwa ta faɗi wanda take so? Shi ne abin da suke tunani, kamar suna ganin wanda abin ba zai yi. Haka aka halicci budurwa da kunya. In ana kwatanta kunyan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sa ake yafi budurwa wadda take a cikin rumfarta ko kuma ta farkon balaga ya fi ta kunya. Ka dubi tashbihin, in ana so a fito maka da tsananin kunyan Manzon Allah, da budurwa ake kwatantawa sallallahu alaihi wasallam.
Ya fi budurwa tsananin kunya, sallallahu alaihi wasallam. Ita bazawara ana ganin kaga ta goge, dama ta zauna da miji ta, shi yasa aka ce ita kawai. Kaga ba su tambaya akan ya umarnin bazawara zai zama ba, saboda sun san za ta iya. Amma budurwa a ce kafin a yi mata aure sai ta an nemi izininta, to suna ganin wannan abin yana da wahala. Kuma annabi ma ya yadda yana da wahala, sallallahu alaihi wasallam. Kala sai ya ce an taskuta, shine ta yi shiru. Ba za ta iya cewa wane nake so ba, ba za ta iya cewa a bani wane ba, ko kuma a zo a ce mata ma wane ya ce yana son ya aure ki, kina ganin a karɓi kayan shi? Ba za ta iya cewa ita ba. Annabi ya ce in ta shiru shikenan. An taskuta shine ta shiru. Amma yanzu mu in fa ta shirin da matsala, ko in ta shirin me za a furin jayarwa ma? Ba nan na kawo maganan malaman Malikiya ba. Malaman Malikiya abin da suka faɗa, wata idan aka ce wani ake so aura miki, me zaki ce? In ta yi shirin ma sai ta yi kuka kawai, sai dai a ga hawaye na zuba. Malaman Malikiya suka ce don aka yi sa'a ta yi hawaye, to ma'aunin ya zo. A cikin hawayen za a gane, sai a taɓa hawayen nata, in aka ji zafi ba ta san shi, in aka ji hawayen ya fito da sanyi, kukan soyayya. Kaga ai ba yanzu wannan wahalar. Allah ya daɗe 'yan matan yanzu duk sun fitar da wannan wahalar, ba za a sha wannan wahalar. Kukan ki da zafi hawayen ya fito, amma in magana ta mata daɗi a zuciya, shi kan shi hawayen da sanyi zai fito. To haka za a warware idan ta kasa cewa komai. To wannan hadisin shi yake nuna ashe mata suna da haƙƙi kafin a aurar da su wajen waɗanda za a aurar da su, lallai ana buƙatar yadda su. Saɓanin da malamai suka yi shine, ita budurwa idan uba ya ga dama ya ga wanda ya dace kawai ya bashi, bai nemi izininta, auren ya yi ko bai yi ba? Malai ce magana da ta shahara a mazhabar Imam Ahmad, anna li abiha ijbar, babanta zai iya tilasta mata inda budurwa kawai ki auruwa ne. Wannan shine fahimtar mazhabar Imam Malik da Imam Shafi'i da Ishaq bin Rahawaih. Budurwa a iya cewa idan uba ya samo mata wani, ko da bai nemi izininta ba, kawai zai iya aurar da ita. Wannan neman izinin nata an so ne, amma in ya gama yin hukuncin shi, suka gama yanke magana, budurwa kawai zai iya, kuma in yi auren yayi. Wannan shine fahimtar mazhaban Malikiya da Shafi'iyya da Ishaq bin Rahawaih. Me ya hujjar su? Daga cikin abin da suka kafa hujja, sun kafa hujja da hadisin da Abu Dauda ya fitar da shi daga Abdullahi dan Abbas cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ayyibu ahaqqu bi nafsi, ita bazawara ita tafi cancanta da kanta da kanta min waliha, fiye da waliyinta wajen neman miji. Ita bazawara ita tafi ƙarfi fiye da waliyinta wajen waye wanda za ta aura. Sai ce amma ita budurwa za a iya neman izininta, izininta shine sai ta shi. Sai suka ce to in ka lura a nan an kasa su gida biyu ne. Bazawara an tabbatar da tana da haƙƙi, haƙƙin da ba za a iya aurar da ita ba sai da yaddarta. Faɗin cewa a haƙƙu bi nafsiha ya kore ita budurwa ba a haƙƙu bi nafsiha ba ce, tunda aka ce ita bazawara a haƙƙu bi, ita ta fi cancanta a kan kanta ta samo wa kanta miji. Kaga kenan da ita ma budurwa haka take da sai a faɗa haka. Sai suke ganin kenan wannan ya nuna ita budurwa ba a haƙƙu bi nafsiha ba ce ba min waliha. Ita waccan a haƙƙu bi nafsiha min waliha ne, amma ita budurwa sai suke ganin mafhum na waccan magana ita ba a haƙƙu bi nafsiha ba ce min waliha, da haka suna ganin za a iya aurar da ita. Sai dai Imamu Ahmad a wata magana tashi, wata fatawar tashi kuma ya dawo akan cewa a'a, gaskiya hatta budurwa bai halatta uba ya tilasta mata akan ta auri wani ba Wannan kuma shi ya dace da fahimtar Imamu Abu Hanifa da Imamu Auza'i da Sufyan al-Thawri. Duk sun tafi akan bai halatta uba ya samo budurwa miji ba bai nemi izinin ta ba. Kuma shine ra'ayin su Ibn al-Qayyim, Allah ya kansu da gafara, duk suna kan wannan ra'ayi. Su kuma abin da suke kafa hujja da shi daga ciki shine ai hadisi, gashi an karanta hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a aurar da budurwa sai an nemi izinin ta. Yace suka ce an yi amfani da wannan la tunkahu din, la ce annafiya, la annafiya idan ana so a nuna tsananin, kaga nan hani take nunawa, to amma in ana so a nuna hanin yana da ƙarfi sai amfani da korewa. An fahimta? Sanda aka yi hani da korewa ya fi hanin da aka yi hani da hani. A yi hani da la annafiya ya fi akan hanin da aka yi da la annafiya. An gane? Misali, idan ka ce gobe kuwa, gobe akwai karatu, in kana tambayar gobe akwai karatu a labarari, sai aka ce, sai wani ya ce ai ba karatu a labarari. Yanzu wannan kore wanda yake yi ba gobe ba ne ba kaɗai ba za a yi ba, dama ita gobe irin ranar gobe Laraba kwata-kwata ba a yi. Ya fi wanda ya ce maka gobe Laraba ba za a yi karatu ba a labarari, saboda idan ce maka gobe ai kuma ana yi ko? To mu bashi a matsayin misali. Idan ya fi wanda ya ce maka gobe Laraba babu karatu a labarari, dan ya ce gobe Laraba babu karatu a labarari akwai yiwuwar kenan wata Laraba za a yi, amma wanda ya ce ba karatu a labarari Laraba shi kuma ya nuna maka korewa gaba ɗaya. An fahimta? Shi yasa suke ganin ai dalili ya bayyana cewa an kore kwata-kwata ba a yi, kenan in aka yi ba daidai ba ne wajen waɗancan malaman. Bayan nan sun kafa hujja da hadisin da Abu Dauda da Ibn Majah suka fitar da shi daga Abdullahi dan Abbas cewa wata budurwa ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa zakarat anna abaha zawwajaha wa hiya kariha, cewa babanta ya zaɓan mata mijin da ba ta son shi. Fa khayyara annabi, sai Annabi ya bata zaɓi. To da nakin da na baban naki wanne kika fi so? Ta zo ta ce ya Rasulullah, mahaifina ya bani wani wanda ba shi nake so. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kina da zaɓi, idan kin ga ba kya son wanda baban naki ya zaɓa miki, ki rabu da shi, sai a ɗaura miki aure da wanda kike so. Daga baya sai ta ce to ya Rasulullah, zan auri wanda baban nawa ya ce dan in yi masa biyayya, amma dama na zo ne dan a haska wa iyaye cewa ba su muna da haƙƙi wajen neman izinin mu kafin a aurar da mu. Sai ta ga kuma ba za ta iya kware wa babanta baya ba tun da ya riga ya bayar da ita. Sai ta yadda za ta auri wancan, amma dai a haska wa duniya cewa 'yan mata suna da damar su zaɓi wanda suke so. To kaga wannan hadisin Annabi ya bata zaɓi, fa kayyara Annabi sallallahu alaihi wasallam sai bata zaɓi, kayyara Annabi, Annabi ya bata zaɓi, za ta zaɓi wancan ko kuma za ta ɗauki wanda babanta ya zaɓa mata. To shi yasa sai suka ce kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ya nuna uba ya tana da daman da za ta bijire wa uba, ta bijire, kalmar ta yi zafi ko? Za ta iya yadda da zaɓin da uba ya mata idan ba ta san shi. Shi kuma uba sai ya yadda cewa shari'a ce ta bata wannan dama. A ra'ayin waɗannan malaman kun ji abin da suka kafa hujja da shi. Suna cewa in aka yi daga cikin matsala kamar yadda nan suka kawo, in aka ba uba zaɓi aka ba shi dama zai iya aurar da 'yarsa budurwa ko da ba ta so, to da yawa daga cikin manufofin aure za su raunana. Duk wanda ya auri wanda baya so to zai haɗu da matsaloli da yawa, ko zai haɗu da matsaloli da yawa. Shi yasa masana suke ganin daga cikin masu wauta a duniya akwai wanda zai ya yadda zai iya auren matar da ba ta son shi. Amma fa mata tana ajiye soyayya a wani guri ta kulle ta, ta yi zaman ƙiyayya. Wannan shi ya ba da dama Musamman mu a ƙasa Hausa, tun da aka yi ta yin aure ba a nemi izininsa, saboda mace tana iya zama da wanda ba ta so har ƙarshen rayuwarta ta haƙura. Yana daga cikin baiwar da Allah ya wa mace, tana iya yin haƙuri ta zama da wanda ba ta so. Yanzu ta sallama, ta yi haƙuri, yanzu ita dai ba za ta samu wanda take so ba, sai ta ɓoye soyayya wanda take so har ƙarshen rayuwarta. Zamanin kalifancin Sayyidina Umar, Sayyidina Umar yana gida, wani mutum ya zo yana ta bubbuga masa ƙofa. Sai ya fito. Da ya fito sai ce, ya ce wallahi matata ce cikin daren nan ta ce na tambaye ta ce ba ta so. Sai ce subhanallah, ya haka ta faru? Sai na Umar ya ce mu je gidan ki. Khalifa ya shiga gidan, suka je suka zauna. Ya ce ya mijinki kuna zaune yau za ki gaya masa ba kya son? Ta ce khalifa tambaya ta yi. Haka kawai ya ji daɗin zama, sai ya ce ni ko wancan har yanzu kina so na? Ta ce to khalifa, sai na gaya masa gaskiya, na ce masa wallahi ba na son ta, har yanzu ba na son ta. Sai na Umar ya kamo hannun shi suka fito cikin layi. Ya ce yanzu kaga gidajen nan duk a rarrabe, ana duk mutanen yan gidan duk suna kwance ko. Ya ce kai a ganin ka duk waɗannan gidajen zaman soyayya ake? Akwai inda ma soyayya ce, amma soyayya ta kare, zaman 'ya'ya ake. Akwai can zaman haƙuri ake, can akwai inda matan ne suke zaman 'ya'yan, can gidan kuma mazan ne suke zaman 'ya'yan. In ya sake ta bai san inda zai kai 'ya'yan shi ba. Ya ce kai da nufin ka duk da kaga gidajen nan an rufe an yi shiru, duk soyayya ake a cikin gidajen? Kawai dan ka ji shiru baka ji hayaniya ba, duk gidaje an kulle an yi shiru. Ya ce wa ga ma duk soyayya ake? Akwai gidajen da soyayya ta kare ciki, akwai gidajen da dama ba a soyayya aka gina ba. Na ce to ka yi wauta, ka je ka yi haƙuri ka lallaba mata ka, laifin ka. Wannan tambayar ba ta taso ba, wannan tambayar kuskure kai da kai mata wannan tambayar. To shi yasa mace takan iya yin haƙuri ta iya zama da koda wanda ba ta so ne shekara 40, 50, yanzu ta sallama, wannan shine ƙaddarar rayuwarta. Wannan daga cikin abin da namiji baya da shi sosai, amma mace sau da yawa Allah ya ba ta takan iya yin wannan haƙuri. Shine darasin da Sayyidina Umar ya nuna mishi. Wannan sabanin, menene ra'ayin da za mu rinjaye? Uba zai iya aurar da yarsa budurwa ko da bai nemi izininta ba, ganin cewa kafa hujjarsu da cewa ai ta bazawara a haƙƙu bi nafsiha, ita kuma budurwa ba a ce a haƙƙu bi nafsiha ba, shi da hujjar da suka kafa ko wancan ra'ayin na Ibn al-Qayyim cewa a'a, ba zai iya aurar da ita ba da izininta ba. Hujja hadisin da muka karanta, hatta tusta'azan. Na biyu, waccan da ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko manzon Allah ya ba ta zaɓi. Kamar dai wannan ra'ayin nabi ya fi ƙarfin dalili. Na bai fito ba ko baka yadda da shi ba?
Wai kawai abin ba a fili yake ba.
Eh, mafhumi. Su kuma wannan hadisi ne zahiri sai ka hujja da shi. Kenan maganar da muka rinjaye mu ma ko cewa budurwa ma dole sai an nemi izinin ta. Kai kuma idan aka nemi izinin ta ta ce ba kai ba, kai haƙuri, wallahi ka haƙura kawai, ka ba ta dama ta auri wanda kake so, kai ma za ka haɗu da wanda kake so. Wato wani haƙuri ne da nake shan faɗa ɗan kaɗan. Duk wanda kaga yana cewa shi yana daga cikin abin da waɗannan 'yan fim suke ɓata mutane, wai mutum ana faɗa cewa in ba kai ba zan iya rayuwa ba. Duk ƙarya ne, duk ƙarya ne. Wato ka canza wanda kake so, duk sanda kake yi mata wani ɗan ƙaramin lokaci ne za ka yi haƙuri. Eh, ba daɗi, za ka ji ba daɗi, in ka sake tuno ta ka ji ba daɗi, amma a hankali a hankali wallahi zai tafi. Shi yasa ni wani da aka ce wai ya haukace, ya rasa inda zai sa kai saboda wanda kuma aka ce baban shi ya mutu, baban shi ta mutu. Na ce to wannan a turo min shi. In dai za ka rasa babanka a duniya, za ka rasa mahaifiyarka a duniya, ka ci gaba da rayuwa, ka ci gaba da wasa da dariya, to ba wani wanda ba za ka iya rabuwa da shi ba, ka ci gaba da harkokin. Abin da yake ba da wahala wani ɗan tsakani ne wanda zai baka ɗan wani jiki wuri da ya kamata ka haƙura, In ka ba zuciyarka haƙuri, akwai da yawa wanda suka samu kansu a haka, amma da suka samu canji sai da suka gode wa Allah, gara ma da aka yi haka. Kuma ni wani abu da nake faɗa ma, nisa nake yi, to wai yanzu in ka ce kai dole sai ita, kana rayuwarka za ta tafi daidai da wane da wane da wane, duk ba ita suka aura ba, kuma ga yana suna rayuwarsu ne. Kaga lissafin ba daidai ba ne. Da haka ɗan haƙuri ne za ka yi da ɗan kaɗan, shi kenan sai abin ya wuce. Amma dai abin da ya sa na tsaya akan wannan magana, mu ku ma samari ku taimakawa, ba samari kaɗai ba, ku maza ku taimakawa su ma mata. Alaƙidatul islamiyya za mu ci gaba da kamar yadda aka saba insha Allah wani sati. Eh, ba matsala, za a gano yau Allah da za a gano. Ina ganin sai mu tsaya haka din. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.